Allahumma rabb hadhihi da'wati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce, malam, na kasance shekarun baya ina saba wa iyayena, idan suka sa ni abu bana yi musu ta daɗin rai, kuma idan suna magana bana saurara musu sakamakon jahilci. Amma yanzu na yi karatu kuma ina son na nemi gafararsu, amma sun yi nisa da ni, yaya zan yi? In dai ba rasuwa suka yi ba, ko ina suka je ka bi su, ka je ka nemi gafararsu, ka nemi afuwarsu, ka nemi yafiyarsu bisa kurakuran da kai musu. In kuma sun rasu, sai kai abu huɗu: ka dinga yawan nema musu gafara, ka je kai sadaka jariya wanda za su ci moriyar abin, sannan kuma ka je in ana bin su bashi ka biya musu, sannan ka ci gaba da mu'amala da danginsu da masoyansu, kana kyautata musu, suna musu addu'a. In nisan kana nufin rasuwa kenan. Malam, wai an taɓa yunƙurin sace kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ƙarƙashin ƙasa, kuma wani mataki ƙasar Saudiya suka ɗauka? Ai kafin zuwan Saudiya ne, tun ƙarni kusan na shida ne ko na bakwai, wasu maguzawa waɗanda suke da wata aƙida mummuna suke ganin sai sun ɗauki Annabi sun mai da shi inda suke. To shine aka turo wasu mutane suka zo suka kama haya a Madina da kuɗi miliyoyi, suka yi ta rabo, suka yi ta ciyarwa, suka yi ta aikin alheri, jama'a suka yi ta musu kyakkyawan zato cewa ga wasu baƙi sun sauka a Madina, amma kullum sai sun sai abinci su raba jama'a, su raba kuɗi, su raba abinci, kuma sallah ba ta wuce su a jam'i, kuma kullum a cikin nafila suke da zikiri. Amma gidan da suka kama, ashe sun zo da wasu ƙatti cikin dare. Waɗannan ƙatti suke yin haƙa ta cikin wannan gidan da aka kama, sai da suka yi haƙan zurfi kamar rijiya a cikin ɗakin, sai kuma suka doshi inda masallaci yake, suna ƙwaƙulewa, suna ƙwaƙulewa da daddare, sai su kwashe ƙasar gaba ɗaya, sai sun tafi bayan Madina, sai su je su zubar, ba a sani ba. Suka kwashi watanni a haka, sai da suka yi nisa, so suke in suka zo daidai santa kabarin, sai kuma su hudo sama, sai su fito, sai dai a wayi gari a ga babu kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To cikin wani sarakuna sai mafarki, Ibnu Asakir da sauran manyan malamai suka kawo, sai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce masa, ka tafi Madina, ana shirya min wata makarkashiya, ka kai gudunmawa. Sarkin yana farka sai ya gaya malamai cewa fa shi jiya wani mafarki, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, amma dai yana neman shawarar malamai. Annabi ya ga Annabi a mafarki ya ce tafi Madina, ana masa wata makarkashiya. Sarkin nan suka ce, aiko ya kamata ka je don ka tabbatar ko haka ne ko ba haka ba ne. So da haka ya ɗauko jama'a da mayaƙa soja sama da 100,000 da makamai manya-manya, ya zo ya sauka a Madina lafiya. Ya ce musu ya zo ne dai ziyara, zai sallah, zai addu'a. Ya sa aka dinga bincike a garin, aka ga bincike, ya ce akwai wani bako da ya zo garin nan wanda ba a yarda da shi ba? Suka ce a babu, waɗannan dai mutanen kirki ne, kaji ma irin gudunmawar da suke bawa. Ce to ba komai, ina ga ko dai daɗin bacci ne ya sa yawan farkin. Sai kawai ya juya ya koma. Ya yi rabin hanya ya kusa koma garinsu, yana sake kwantawa sai sake wannan mafarki, sai sake dawowa. Da ya dawo sai ya ce kai bai ma yarda da kowane gida a Madina ba, sai an yi bincike gida-gida. Aka fara bincike gida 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 gida, ana cewa to yanzu waɗannan suya ma za a bincika gidansu, waɗanda suke wannan aiki na kirki, masoyan Annabi na kusa da shi, masu ƙaunarsa, masu taimakawa, sun zo sun kawo gudunmawa Madina. Ya ce har su sai an bincika, je gidansu a tona ko ina, a ɗaga kowace tabarma. Ana ɗagawa sai aka tarar da rami a ƙarƙashin gadon ɗaya daga cikinsu. Aka shiga rami, aka ga rami ya yi kwana ya doshi inda Annabi yake. Da aka matsa su sai suka faɗi wannan ƙattin su kuma a bayan Madina suke kwana, sai dare ya su zo su yashe ƙasar. Aka je aka kamo su, aka tsire su gaba ɗaya, aka kashe su. To sai wannan sarkin ya ce to abin da za a yi, sai mun yi wani aiki don gaba wani zai iya sake yunkurin wannan. Sai sa aka zo inda ɗakin Nana Aisha yake, sai aka yi katanga, sai aka yi rami haka dogo wanda zurfinsa ya fi rijiya zurfi, aka zagaye kabarin gaba ɗaya da wannan ramin. Sai sa aka narka kwalta da dalma da ƙarfe. Idan aka zo aka zuba kwalta, sai a zuba ƙarfe, sai kuma a ɗauko dalma sai a zuba.
Haka aka dinga sai da aka cike wannan faɗin ramin gaba ɗaya aka zagaye gurin da shi. Ta yadda ko ka taho ba ka da wani irin technology da za ka iya huda wannan dalma da kwalta balle ka isa inda kabarin yake. To wannan shine abin da so biyu an yi wannan a tarihi kamar yadda malaman tarihi suka bayyana. To kaga ba a ma haifi ma Sa'udu balle a kafa Saudiya ba. Malam, mijina ne yake min alwala da wankan janaba. To malam, yin haka ya halatta ko bai halatta ba? Domin idan na masa magana sai ce soyayya ce ta sa yake yi min hakan. To soyayya bata ce ya miki wanka ba, amma zai iya zuba miki ruwa. Ba wai ya dinga wankan janaba kuma ana cuɗa ki, ai wata janaba sai ta dawo. To da haka amma zai iya zuba miki ruwa, yana zuba miki ruwa kina wankan. Ko? Ya zuba miki ruwa ki alwala, amma ba ya kama hannunki yana dirjewa ba. Ai ba a wa mutum alwala, sai dai a zuba masa ruwan alwala. Mutum ba zai iya alwala ba to sai dai ya taimama, amma ba za a yi maka alwala ba, sai dai a zuba maka ruwan kai kana alwala. To zai iya miki wannan inda soyayya ta kai haka. Allah kuma ya sa ta dawwama soyayyar. Kawai wata rana ki zo ki ce ko baya haka, tunda dai yayi a baya ba shikenan ba. Ni ne na saci kuɗi naira miliyan 3, na yi aure, na sai gida, na je Maka. To malam, na san wanda na yi wa sata yanzu haka, malam ina so na mayar masa, yaya zan yi, kuma yaya aure na yake da kuma gida da Maka? Da gida da Maka da aure duka ka yi su da kuɗin sata. To ba za a ce aure bai ba, ba za a ce gida bai siyu ba, kuma ba za a ce Maka ba ta yi ba, amma sai ka biya. Malamai sun ce wanda ya yi hajji da kuɗin haramun hajjinsa ta yi, amma za a biya mutumin da ya sata wa kuɗin da hajjin. Shike nan baka da haji. Saboda hadisin muflisu da ya zo na Abu Huraira, innal muflisa fi ummati man yati yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin. Kaga yayi kenan. Amma wa yati wa qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza fayuta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu min qabla an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fi nar. Hadisin fallasashe ne yake bayyana haka. Da haka ka yi ƙoƙari ka biya shi, amma ka biya shi ta hanyar da ba zai gane cewa kuɗin sata kake dawo masa da shi ba. Mai yiwa ka iya cewa kun yi harka da shi ka ce, mai gida, da mun yi harka da kai kuma na ji daɗin zama da irin alherin da kai mun. Saboda haka ni ma nake so in yanzu Allah ya hore mun, nake so in maka wata kyauta ta girma. Sun ce duk abin da ka san in ka faɗe shi zai ta, yanzu ka ce masa miliyan 3 ka sata ca zai iye. Wato duk satan ma da aka yi min kai ne. Duk satan da aka yi min kai ne. Kawai yanzu uku ka faɗa, ka faɗi ma ragowar. To kaga abu ya ɓaci, kuma gyaran ba zai yi ba. Kuma wataƙila wannan ya haddasa wata gaba tsakaninku da ba za ta warke ba. Da haka malamai suka amfani da hadisin Ma'anu da Yazidu, cewa ya ɗau zakka ya kai masallaci, ɗansa ya karɓa. Ya ce ba ɗana ne niyyar bawa ba, ɗa kuma ya ce to ani na karɓa. Sai suka kai ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce laka ma akhasta wa laka ma nawaita. To sai aka gina akan hadisi laka ma akhasta wa laka ma nawaita. Shi abin da ya karɓa zai ga kamar ya karɓi kyauta, kai kuma niyyarka kuɗinsa kamar yan masa, to kuma akan niyyarka za a gina ba akan abin da ya karɓa ba. So da haka ka cuci mutum 100,000, sai ka je ka siyo masa wata handset ko wani agogo ko wani turare ko wani abu da ka san yana sha'awa yana so, ko wasu shaddodi, ka zo ka ce mai gida ai wato abin ne harka ta yi kyau, shine na ga karan saka ma abin da muka yi a baya na alheri, ga wasu shaddodi da wasu tararruka da wani abu, shine na kawo maka na 100,000. Kai amma na gode, Allah saka da alheri. Kaga shi ya karɓa da niyyar kyauta, innamal a'malu binniyati. Kai ku aniyarka mai gida ya karɓi kuɗin sa. Za ka ce su ga kai amma dai wani ya kyauta wallahi, sa ake son mutanen kirki. Kaga zaman da muka yi da shi zaman lafiya na alheri, ashe bai manta ba. Allahu akbar. Kai wanda yaro da albarka yake. Shiga da 100,000 sa gida. Wa inna malik kulli mri'in ma nawa. To so da haka suka ce haka ake warware irin wannan. Malam, don Allah ka taimaka min ka maimaita wannan sunayen Allah guda bakwai da suka zo a wata addu'a da manzon Allah ya yi. Rantsuwa yake cewa duk wanda ya roki Allah da wannan suna, Allah zai karɓa addu'arsa. Allahumma nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan Ya badi as-samawati wal ard, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, inni as'aluka al-jannata wa a'udhu bika minan nar. Alam nas'aluka ya Allah bi annaka al-wahid al-ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Ka duba cin addu'a'u min al-kitabi was sunnati, zaka samu wannan. Wanda ya ce tambaya ta ita ce, ni dai na kasance ina amfani da sunan wani wanda yake ba shi ne ya haife ni ba, amma kuma shi ne wanda ya rene ni tun ina ƙarami, shi ya sa ni a makaranta, shi ya sa min sunansa a maimakon mahaifina, sai ake kira na da sunansa. Kuma na ji an ce hadisi ya ce wanda yake amsa sunan wani ba mahaifinsa ba to ya tanadi gurin zama a wuta. To malam, ya matsayina yake a cikin wannan addini? To gaskiya dole ka sa sunan babanka. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Saboda da ana amfani da wannan, sai wani ya ƙwace, ka haifi ɗa kuma wani saboda arziki ko kuɗi ko wadata sai ya ƙwace sunan ka kai baban. Wasu kuma suna ga babansu bai kai darajarsu ba. Akwai wanda yake ga kamar yafi babansa daraja. Babansa yana ƙauye ko yana da wata sana'a ci ma baya, shi kuma ya yi arziki, ya yi wadata, ya zama babban mutum, sai ga ƙara ya nemi wani cikin dangi, wani shahararre, wani fitacce, wani sananne, wani mashahuri, sai ya raba sunansa a jikinsa ya daina amfani da na babansa. To ko wuta sai ka shige ta kam, dai Allah ya tsare ka. To saboda haka ka ci gaba da amfani da sunan mahaifinka, shi kuma inda ya kamata a sa wanda ya maka abin arziki sai ka sa sunansa a gurin. Sai dai in ƙanin babanka ne ko wan babanka, malamai sun ce wannan babu laifi in ka sa sunan ƙanin babanka, domin shi ma sakan babanka ne. Haka wan babanka shi ma. Suka ce hujja, a cikin iyayen Annabi Ishaqa an sako Annabi Isma'ila. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shahada'a iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub. Isma'ila da ya shigo cikin nan, ai Isma'ila ya suke da Ishaqa? Babansu ɗaya, uwa kowa da tasa. Amma suka ce waye yake musu wannan wasiya? Annabi Yaqub. Sai suka ce qalu nattabi'u na abudu ilahaka wa ilaha abaika, ilahaka wa ilaha abaika. Cikin abaika sai suka sako wa? Suka sako Isma'ilu. To Isma'ilu baba yake ga Annabi Yaqub? Dan uwan babansa ne, amma gashi Allah ya jero shi cikin babanninsa. Suka ce to wannan aya ta nuna tunda suka sako Isma'ila cikin baban Annabi Yaquba tare da cewa wan babansa ne. Saboda haka suka ce wan babanka da ƙanin babanka da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, don kai amfani da sunansa, dama Allah ya kira shi shi ma baba a cikin Alƙur'ani. Saboda haka a nan ba za a saka a wancan hadisin ba, amma can wani bare ne daban.